Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Barcelona ta shirya shari'a da De Jong, Pique, Ter Stegen da Lenglet. Za a fara gasar Kofin Duniya wanda ake kira da World Cup kwana ɗaya kafin ranar da aka tsara tun farko. Tottenham ta amince za ta ɗauki wato Udogie daga Udinese. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ku gyara zama sannan ku kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin jin cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu. Amma kafin nan, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Ga dai cikakken rahotannin. A kuma danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Ga cikakken rahotannin. Barcelona ta shirya shari'a da jerin 'yan wasarta waɗanda suka hada da De Jong, Pique, Ter Stegen da kuma Lenglet. Rahotanni sun bayyana cewa Barcelona na shirya yin wato fafatawar shari'a da 'yan wasanta huɗu idan har ba su amince da soke kwantaragin da suka ƙulla kusan shekaru 2 da suka gabata ba. Frenkie de Jong, Gerard Pique, Clement Lenglet da Marc-Andre wato Ter Stegen sun sanya hannu kan sababbin wato kwantaragi a watan Oktoban shekara ta 2025, wanda ya sa aka rage musu albashi cikin ƙanƙanin lokaci don taimakawa yanayin tattalin arzikin ƙungiyar. Yarjejeniyar ta kasance wato mataki na ƙarshe na mulkin shugaba mai barin gado Josep Maria Bartomeu, yayin da ya tafi mako guda bayan haka. Shirin dai shine a mayar da 'yan wasan albashinsu wato a kakar wasanni masu zuwa na gaba, a matakin da ya zo da ƙarin albashi fam miliyan wato 263,000 a cikin dogon lokaci. Amma yanzu kwantaragin Barcelona ƙarƙashin jagoran shugaba wato Joan Laporta tana yin shari'ar cewa akwai wato shaidar laifi akan a cikin yarjejeniyar da aka rattaba hannu a shekara ta 2022. Kulob ɗin yana son 'yan wasa huɗu da abin ya shafa su ba da dama don warware wato waɗannan yarjejeniyoyi tare da komawa kan kwantaragin da suka ƙulla a baya. Idan mutanen ba su amince ba da yin hakan ba, Sport ta ruwaito cewa Barcelona na son zuwa kotu. Shirin dai zai yi zargin cewa kwantaragin da shugabannin da suka gabata suka wato rubuta ba su da inganci. An ce Barcelona ta shafe watanni 3 tana shirin fafatawa a kotu. Kwantaragin Pique ya kasance har zuwa shekara ta 2022, Ter Stegen har zuwa 2022 da wato 25, yayin da wato De Jong da Clement Lenglet za su ci gaba da yarjejeniyarsu zuwa shekara ta 2026. Rahotannin sun nuna cewa De Jong na bin Barcelona fam miliyan 14.5 a matsayin albashi, wato lamarin da ya taimaka wajen ci gaba da komawarsa Manchester United. A fahimta ya ji yana bin bashin kuɗi, yayin da ya amince da rage albashin a kakar wasa na shekara ta 2022 zuwa 2021 da 2021 zuwa 2022, tare da sanin cewa za a ƙara masa a kakar wasanni huɗu masu zuwa. Laporta ya yi iƙirarin a makon da ya gabata cewa De Jong da Barcelona yanzu suna son ya ci gaba da zama a Nou Camp. Pique da Ter Stegen sun ci gaba da zama a wato cikin tawagar Xavi. Ko da yake akwai rahotannin da ke cewa Pique zai rage ƙarin kuɗi da ake buƙata. An aika wato Lenglet aro zuwa Tottenham na kaka ta shekara 2022 zuwa 2023. Duk dai a cikin labarin namu za ku ji cewa za a fara gasar Kofin Duniya kwana ɗaya kafin ranar da aka tsara tun farko. Za a fara gasar Kofin Duniya ranar Lahadi 20 ga watan Nuwamba, inda Qatar mai masaukin baƙi za ta kara da Ecuador. Tun farko an tsara wato karawar rukunin farko ranar 21 Da ƙarfe wato 4 na agogon GMT, kuma wasan Qatar shine na uku daga cikin waɗanda aka tsara yi. An shirya da buɗe gasar da wasa tsakanin Senegal da Netherlands ranar Litinin 22 ga watan Nuwamba. Daga baya FIFA ta karɓi ƙorafi daga Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Kudancin Amurka da ake kira CONMEBOL, wadda ta ce bisa al'ada ana bikin buɗe gasa ko dai da mai riƙe da kofi ko kuma mai masaukin baƙi. Za a zauna wato taro tsakanin hukumomin nahiyoyin duniya shida da shugaban FIFA wato Gianni Infantino don fitar da matsaya. Idan aka amince, za a sauya ranar karawa wato tsakanin Senegal da Netherlands ranar Litinin ba illa wasan zai koma da ƙarfe 4 wato agogon GMT. Abin da zai sauya a ranar Litinin shine fafatawa uku da za a yi maimakon huɗun da aka tsara tun farko. Za a buga wasan da aka shirya yi a rukunin na biyu tsakanin Ingila da kuma Iraq da ƙarfe wato 1 agogon GMT ranar 21 ga watan Nuwamba da kuma na Wales da Amurka da ƙarfe 9 agogon GMT. A gefe guda kuma za ku ji cewa wato ƙungiyar Tottenham ta amince za ta ɗauki Udogie daga Udinese. Tottenham ta amince za ta ɗauki mai tsaron baya wato Destiny Udogie daga Udinese. Tottenham za ta bar ɗan ƙwallon tawagar 'yan Italiya ta matasa 'yan shekaru 21 ya ci gaba da wato wasannin aro a Serie A, wanda zai koma buga Premier wato farkon kakar shekara ta 2023 zuwa 2024. Ko da yake ƙungiyoyin biyu sun kammala cimma matsaya, nan gaba za su sanar da yarjejeniya da suka kulla a tsakaninsu. Mai tsaron baya daga gefe mai shekaru 19 ya ci ƙwallo biyar da bayar da huɗu aka zura a raga a fafatawa 35 da ya yi wa Udinese a League ɗin bara. Udogie zai zama na bakwai da Tottenham ta ɗauka a bana bayan Ivan Perisic da Richarlison da wato Francis Foster da Yves Bissouma da kuma Clement Lenglet da kuma Dean Spence. Udogie ya fara wato taka leda a ƙungiyar Hellas Verona, daga nan Udinese ta ɗauki aron ɗan ƙwallon, daga baya ta mallake shi a Yunin shekara ta 2021. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kada dai ku sha'afa, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau. Kada dai a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.